Cikin suratul Talaqi, inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa da nassin Alƙur'ani, yake cewa: La takhrujuhunna min buyutihinna, la takhrujuhunna min buyutihinna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ku fitar da su daga cikin ɗakunansu. Wala ya kharjanna, kada a fitar da su, kar ku su kuma su fita. Umarni ne ake mana mu biyu. Illa an yi ati da bi fahishatin, sai dai wata alfasha suka zo da ita. Wannan oda ce ta Ubangiji, kuma wanda duk ya ƙetare oda ta Ubangiji ya zalunci kansa. A ƙarshen ayar Ubangiji yake cewa Allah Ubangiji shi ya bar wa kansa sani, ku ba ku sani ba, wataƙila zai haifar da wani abu a cikin al'amarin zamantakewa auren naku. Idan ana sakin suna yin iddarsu a cikin ɗakin, za a samu lalacewa aure in an bi yadda Allah ya ce. Idan aka ƙetare abin da Ubangiji ya ce, ba dole aka ba daidai ba, saboda kai ka isa da kanka, addinin Musulunci bai isa da kai ba, oda ta addinin Musulunci bata isa da kai ba. An ce karka kore ta, kana ba ta takarda ta zo ki fita ki tafi gidan ubanki, ko ba ka muke faɗa ba? Zo fita ki tafi gidan ubanki. Ka saba wa umarnin Ubangiji, kangara da iskanci ka saba, don haka sai kaga abin da baka so. Ko kuma ita an sallame ta, ta ce wallahi ba zan zauna ba, ba zan zauna a ɗakin ba, ai miji ba uba ba ne, ai miji goma ba uba goma ba ne. Saboda ke lalatacciya ce ke, to za ki ga abin da zai faru a kanki. Wajibinmu ne mu dawo mu bin umarnin Ubangiji, mu bi sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, su yi zaman su a cikin ɗakunansu, mu sa dattijai cikin sakin matanmu in halin sakin ya kama. In aka bi wannan hanyar, insha Allahu, yadda ake yawaita auren nan ba za a ga sakin ya yawaita ba, ba za a ga sakin ya yawaita ba. Insha Allahu, yadda ake yawan aure auren haka za a zauna don a magance wannan a tarin yawan matan da muke da su barkatai. Ina ganin ɗan abin da ya kamata in ja mana kunne da shi, ina ganin ɗan abin da ya kamata in ja mana kunne da shi kenan akan yadda aure yake lalacewa, yake ta mutuwa. Ba wani abu ne yake lalata shi ba, yake mutuwa ba. Barin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaucewa gaskiya a faɗa san rai shi yake janyowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To jama'a, barkanmu da sake kasancewa da muka yi a cikin wannan tasha mai albarka. Muna ƙara tunasar da ku cewa ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Cinema TV, domin ta yadda za mu ringa kawo muku abubuwan da suka shige muku duhu a addinance. Mun gode. Assalam.